In ka rage, kai ne mutum na farko da zai sa hannu Bola Tinubu ya ci gaba da mulki ko kuma ya sauka. Wani mataki za ka ɗauka?
To, gaskiya dai ni kusan ma dai, to, ai a nan ma kai ma ka san amsa ko ita ce dama.
To, ba na ansar.
Ai ko ya sauka.
Ga sunan malam.
Sunana Yasir Isa.
Yau tsawon kwana 3 a Najeriya ana gabatar da protest, ma'ana zanga-zanga da Hausa. Shin wani mataki gwamnati ta ɗauka, domin ita ake jira ta yi magana? Akwai wani mataki da ka ji ta ɗauka?
Gaskiya dai hanzu babu wani mataki ta ɗauka. Kuma zanga-zangar na sa ta kwana 10, amma ga shi yau suna kan kwana na uku.
Da kana farin ciki da wannan halin da ake ciki, ba ina nufin ba kana murna da irin matsi da mutane suka shiga. A'a, yin zanga-zanga ya maka daɗi ko kuma a dakata a haka?
Gaskiya dai yin zanga-zanga ya mun daɗi, to amma kwanakin da aka ɗauka tunda ta ƙi yin magana, ni zan iya cewa kamata ya yi mutane a haƙura a koma kasuwa kawai a cigaba da hada-hada.
To kenan a ci gaba da yin mulkin nan ko ba daɗi ko da daɗi, kawai a ci gaba. A to ai cewa aka yi kana ganin a ci gaba ko kuma a dakata.
Eh to, ni ta san raina a dakata a haƙura haka.
Me hujjarka?
Saboda kusan abincin da muke da shi ya ƙare.
Amma fa masu iya magana sun ce shi makaho bai san ana ganin sa ba sai an taɓa shi. Kuma yanzu gwamnati tana asarar naira biliyan na 160 a kullum. A kwana ukun nan da aka dakata ba a aiki da the whole nation, naira biliyan 360 da ake asara.
Gaskiya ne, wato kenan a taƙaice ma kenan ita gwamnati ta fi mu ma yin asara ma kenan akan.
To in ka ce a dakata, kai ba ka da shawarar da zaka ba gwamnati akan ta yi wa mutane abin da ake so?
Ita kaɗai ma, har 'yan kasuwa ina ba su shawara cewar gaskiya matsin da ake yayi yawa, kamata su duba wani al'amari da irin su na basira.
Na a iya fahimta kan me ya haifar da wannan abin da yake faruwa, domin dai matsin rayuwa ne na abin da mutum zai ci ko kuma mutum zai tafi unguwa. An janye tallafin man fetur, an janye tallafin karatu da wasu abubuwa, shine ya haifar da haka ko kuma irin halin ga al'umma ne ko kuma wani abu ne? Kai a tunaninka me ya haifar da haka a Najeriya?
Gaskiya babban abin da ya fara haifar da wannan zanga-zangar shine janye tallafin man fetur da aka yi.
To me yasa ka janye wai tallafin man fetur ɗin?
To wannan wani sas ne nasu su manyan ke.
To amma kuma
Amma dama ba shine dace a ce su yi gaskiya.
To amma kuma shi shugaban ƙasa da ya janye wannan tallafin man fetur, kuɗin nan da ake samu na raran man fetur gwamnoni ake turo da su, da gwamnonin state 36 ɗin har da Abuja. To su gwamnonin kana ganin ba su da laifi? Shi shugaban ƙasa ne kaɗai mai laifi?
A'a, su suna da laifi mana. Su ne ma manya masu tunda su shi ya sallame su, iya tunanin cewa abin da ya ba su za su yi, to su kuma sun zo sun shi zo sun ajiye kuɗaɗen da suke da su, Allahu a'lam. Kamata ya su haƙuri su ma su tallafa wa ainihin talakawa a san ta da za a samu abinci. Sannan kuma su ma gwamnati suna da sai akan 'yan kasuwar jihohin su, kamata yi a tsaya su ma su taimaka san su wani 'yan kasuwan magana mai kyau sai da za a samu daidaitin ainihin farashi na kaya, gaskiya kayan su sauka, mutane su samu sauƙi.
To da alamun dai a shekarunka baka ga mulkin soja ba, amma dai ka ji labarinsa. Da mulkin demokradiyya nan da muke ciki da mulkin soja, in aka ce ka zaɓi ɗaya, wanne za ka zaɓa ne?
Gaskiya ne a wani matakin da ake ciki zan zaɓi mulkin soja. Ni dai ban taɓa ganin shi ba.
To muna godiya sir, Allah saka da alkhairi.